Lokacin Cable FM, bari mu leka in haka ne mu ji karin bayani bakin mai shi. Salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu, Mr. Fuad, da fatan an wani lafiya.
Muna nan lafiya kalau. Na.
Kana magana da Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ne.
Sheikh Asadus Sunnah, muna maka fata alheri da kai da iyali baki dai, Sheikh.
So wannan magana da barista ya yi haka take.
Haka magana yake.
Haka maganan yake, wato inna ma su mutanen da muke da saɓani da su suna da rashin adalcin da zaka faɗi magana sun gane abin da kake faɗa sai su jirkita ta. Ko kuma wani na iya yin magana kwatankwacin irin taka, amma sai ya zama tashi bata zama matsala ba, taka sai ta zama matsala. Zan baka example guda biyu. Wannan maganan kafin barista ya fara yin ta, Malam Jafar ya fara yin ta, kuma sai da ya ɗauki wajen minti 7.
Malam Jafar marigayi kenan.
Marigayi Malam Jafar, kuma sai da ya nanata, ya ƙara nanatawa, ya ce ba wai yana nufin cewa wannan yana nuna cewa kar a so annabi ba ne, ba shi haka yake nufi ba. To har sai da wasu suka fito da cikakken bidiyon aka yada wa duniya, sannan aka gane mai Malam Jafar ya faɗa, wanda daga baya wasu sun zo suna ta neman afuwa ta yadda abin da aka faɗa musu daban, abin da kuma ya zo ya bayyana daga baya daban. Ɗaya kenan. Misali na biyu da zan baka a irin wannan maganan, akwai wani da Tashir Kamis na Sidi Goron Dutse, kwatankwacin irin yadda Malam Jafar ya yi wannan maganan shi ma haka yi. Amma idan ka lura za ka ga ta malam ta shi na Sidi saboda ɗan ɗariƙa ne ba ta zama matsala ba. Amma yanzu da ta Malam Jafar, bari in ɗan kunna ta Malam Jafar ɗin Ali Mustapha ɗin ba matsala. Bari mu ji. Ana ji a
Yana kasa kaɗan.
Ka gane ma'anar abin da yake magana? Aya da ma'anan Allah ya ba da umarni ya ce ya ayyuhal ladina amanu ahibbun nabiyya ko ahibbu ar-rasula, ku so annabi. Wannan sigar ta umarni, to ƙara da wannan, yadda babu wannan aya a Ƙur'ani, haka babu wata aya a Ƙur'ani da ta ce ɗa ya so iyayen shi. Ina ƙalubalanta su, in akwai wata aya a Ƙur'ani da ta ce ɗa ya so iyayen shi tun daga bango zuwa bango, dala ina so wani ya kawo mana wannan aya Ƙur'ani cewa ya ayyuhal ladina amanu, ko ya ku kaza, cewa ku so iyayenku. Ka gane Mustafa?
Na fahimta da kyau, na'am.
Menene dalilin da ya sa in har ba a samu umarni ba na cewa ‘ya'ya su so iyayensu, to ai min babu aula ba ka buƙatar a ce maka ka so annaba ai.
Na'am.
To zan zo, amma bari mu saurari na Malam Jafar mu ji abin da yake faɗa.
A matso da shi kusa Sheikh, ba mu ji da kyau.
Eh?
Ba ma ji da kyau.
Ba a ji da kyau ko?
Eh, ba ji da kyau.
To bari in gyara shi.
Okay.
Haka ba.
Eh, har wa yau muna samu wani wanga kadan, amma ban Ba ma ji da kyau, ban sani ba ko ka turo yanzu nan, ka turo yanzu nan mu danna.
Ana ji a haka? Ok, to barin tura maka shi ta wannan.
Eh, muna magana ga turo shi, kana turo yanzu nan mu danna shi ya fito da kyau. Eh, Sheikh Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah shi ya zo yana buga maka sauti ne ga maganan, sannan yi ma maganan nan magana.
Barin tura maka.
Yana buga maka magana ne gashi nan, sannan ya yi ma maganan kuma magana. Na muna ji.
To kaga lokacin gashi nan na tura maka yana shigowa.
To bari mu
Lokacin da Malam Jafar ya yi wannan magana, haka suka datse a wannan, suka datse, gashi nan na tura maka to wayannan layukan fa guda biyu.
Ok, bari mu duba shi nan. Ita magana Sheikh, muna zuwa.
Suka yi Yau suka yi ta yaya ta abubuwa. So Mustapha Fuad, babu wani mutum musulmi da.
Da zai ce san annabi ba wajibi ba ne. Maganar da kake faɗa, wallahi sun gane. Yanzu Mustapha, da aka taso ana yaƙar maganganun annabi sallallahu alaihi wasallama, shin wa ke kare maganganun annabi wajen yaƙar su? Mu da ba mu muka ce mu ne ke san annabi ba, ko su? Zuwa fa suka yi, suka je galibinsu suka haɗa kai da wanda ya ce maganganun annabi ƙarya ne.
Na'am.
To wa ke ba maganganun annabi kariya yanzu da aka ce an yi? Mu sake komawa kan waccan maganar.
Gashi na sautin, kana so mu buga yanzu ko mu danna shi?
Eh, buga shi mutane su ji abin da Malam Jafar ya faɗa.
Ok, in ya kan da kake so mu saya shi, ka gaya min shi mu sayar da shi.
A'a, a bar shi a saurare shi gaba ɗaya a ji.
To shikenan, za a rohun shi.
Sannan sai in tura maka na Malam Hamid na Sidi Goron Dutse shi ma.
Insha Allah.
Sauraron zance sai su ji da kunnen hagu banda na dama, suka fahimci ta ba daidai ba. Na ce cikin ayoyin Alkur'ani, a iyakacin ƙaramin ilimin da nake da shi, ban ga ba ayar da ta zo ta ce ku so annabi. Kaga magana ce mai nauyi, amma ko magana
To Brother Ford, kafin Sheikh ya sauka dai, yana da tambayan da nake so in yi wa Sheikh.
Eh, kai tambaya na'am.
Sai in mutum yana da mummunan nufi, ya so ya burkita zancen ka ba daidai ba, to sai ya fahimta ka wannan babu yadda ka iya da shi. Wanda yake kinka sai ka fada ruwa, sai ki kaga banza ya tayar mana da kura, ruwa ka fada, wannan baya son ka, babu yadda ka iya. Kullul adawati qad turja izalatuha illa adawata man adaka bil hasad. Dukkan kiyayya ana sa ran watan wata rana zai zanto babu ita, sai kiyayyar wanda ya ki ka dan saboda wani dalili na hasada, wannan babu yadda ka iya. Mu koma kan zancen mu da harshe na ilimi ba harigido ba, da harshe na masu hankali da bayani, ba harshe na masu wauta ba. Ba aya da ta zo ta ce ya jama'a ku so shi, saboda ubangijin da ya halicce mu ya san ya masa tattalin da ko ba a ce a so shi ba za a so shi. Idan kai mummuni ka so shi a matsayin ka da mummuni, to kafiran da suka so shi ba, kaga ba wai sun dogara ba ne kan wata aya da ta ce a so shi. To amma ayoyi sun zo so ya fi a ƙirga waɗanda suka ce a yi masa da'a, saboda mai abin da ke gaskata so ɗin shi da da'a. Ko ka ce ina san shi, in baka yi masa da'a ba, babu sa san bai zama gaske ba. Kuma yanzu ko mace ce ka ce kana son ta, ka je ka ja su daki ka auro ta, ka ajiye ta a gida, amma ba ci ba sha ba kiwon lafiya in ba ta da lafiya, ba ruwanka da zumunci dangi iyayenka, ba ruwanka da kowa. Kuma ta kai ka kara ko aka ce ka sake ta ko ka sai da ita, ce wallahi alƙali ba zan iya rabuwa da ita saboda na bala'in sanda. Alƙali zai ce ƙarya kake, kana son ta ka bar ta tana ban da yunwa, ka bar ta ba ta da lafiya, baka ji kanta ba, ka bar ta saboda dalilan da suke nuna so din kai ba a gani ba tattare da haka. Lokacin da mutum ya ce ina son manzo Allah, sai aka kalli alama shi ya wanda za a kuwa shi yasa sai Allah yake magana da'a.
Ina ce Sheikh Asadu Sunna, kaji maganan Sheikh wato Jafar Mahmud da ka kawo mu saka.
To yanzu banda maganan Malam Jafar da na saka, akwai magana ta biyu ta Sheikh Dr. Kamis na Sidi Goron Dutse. Shi kuma ɗan ɗariƙa ne, buga tashi mutane su ji.
Shi kuma an turo muna ko da ba turo wannan ba?
Ina tura maka, duba ka gani.
To alhamdulillah, na ga muku Sheikh yana turo da ababen nan ne domin a buga sannan ya yi ma maganar nan magana. Eh, a buga sannan ya yi ma magana magana. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar, tare da mu Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, shi ke bayanat. Gashi yanzu nan za mu saka wannan kuma sannan Sheikh ya ci gaba da bayani. Brother Ibrahim kuwa wana da tambayan da zai yi ma Sheikh, ya yi wannan.
Eh, ba komai, ya gari zai yi tambaya, kar ya damu.
Very good. Sai sa za mu koma mu ji wancan nan da aka turo.
Ba abu ne na sakaci ba. Kai ma ka sani abin da Allah ya ce yana yi da shi, kai ma ka zo ka ce ni ma ina yi wannan abin, ka ce sassauƙa ne. A'a, Allah fa soyayya yake yi a wannan muhalli. Har ma soyayyar da Allah yake wa annabi bai furta kalmar ba, dan duk cikin Alkur'ani kamar yadda ake faɗa, ba inda Allah ya saki cewa ina son ka ya Muhammadu.
Kibla FM.
Me yasa? Gashi ko ya ce yana son Annabi Musa, alqaitu alayka mahabbatan minni. Gashi ya ce Annabi Ibrahim, ittakatu Ibrahim khalila wa takhadha Allah Ibrahim khalila, amma bai faɗi cewa ya riki annabi Muhammadu khalili ko habibi ba a cikin Alkur'ani a fili, ma'ana a fili.
To me yasa? Saboda soyayyar da Allah yake masa, kalmar wannan ta soyayya, to tasa soyayya tana gaba da ita, tana gaba da ita. To da wace kalma za a fara? Kai masoyin Annabi, mabiyin Annabi, idan ka bi Annabi, ka so Annabi, a cikin Alkur'anin mai Allah ya ce zai maka? Fattabi'uni ne yuhibbukumullah. Sai Allah ya saki kalmar soyayyar akan ka, kai masoyin Annabi. To shi kuma Annabi sai a ce shi ma ana son sa, ba da ɗaya ba kenan? Kawai bin Annabi kai, an ce an saka maka kalma ana son ka. To shi kuma Annabi sai a ce ana son ka, shi ma ana gaba da nan. To yan uwa, akwai malamai da yawa, kuma dama dai walimar.
Masha Allah, bismillah Sheikh Asadu Sunna.
To yanzu in ka lura, me ake so a nuna wa mutane? Na ga wasu na kawo ayan "Qul in kana aba'ukum" a comment, zan zo zan ba su amsa akan wannan. Abin da ake magana, ita kanta waccan ayar "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum" har zuwa ƙarshe, ya kamata su koma su ga dalilin da yasa Allah subhanahu wata'ala ma ya fara magana. Amma zan dawo. Kafin in dawo, Malam Fuad, maganar da ake yi, kamar yadda idan an buɗe waya duk
Muryan ka koma baya, Sheikh, a duba.
In an buɗe waya, ya dawo yanzu?
Eh, ya dawo, amma kana nisa dai kadan. To bismillah dai mu.
A'a, ba na nesa, bari dai kawai in gyara in gani. Haka fa yanzu?
To bismillah.
Yanzu ba?
Eh, muna ji.
Ana ji yanzu?
Yanzu ya gyaru, ya gyaru.
Duk Ƙur'ani babu inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ‘ya'ya su so iyayensu da ma'anan umarni. In ko akwai wannan aya a Ƙur'ani, a kawo mana idan an buɗe waya, dan Allah wanda ya san aya kawo. To amma shin Mustapha, wannan yana nufin cewa kar a girmama iyaye, ka a bi su?
Ba haka yake nufi ba.
Ba haka yake nufi ba. To idan ba a samu wannan akan iyaye ba, yayin da malamai ke faɗan wannan, suna nufin cewa kar a so Annabi ne? A'a, abin da ake so a fitar da hukunci, shi Annabi isarsa da matsayinsa a gurin Allah fa ya fi ƙarfin a tsaya ana tallata wa mutane ma a ce su so shi. Ka san dalili?
Ai muna bayani.
Saboda duk ɗan adam da kaga mutane na son sa, yana da wata capacity da ya sa mutane ke son. Misali, Annabi Yusuf da mata suka yi ta cincirundo a kan shi har aka kai shi kurkuku, ba saboda kyakkyawa ba ne?
Shi ne.
To manzon Allah ya fi shi kyau.
Allah akbar.
Sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum yana rayuwa a cikin society yana da gaskiya, ai gaskiyarsa za ta sa ka kan ko ba musulmi ba ne, mutane na son shi saboda gaskiya. Idan yana da amana haka, in yana da haƙuri haka, in yana da ilimi haka, idan Allah ya ba shi iya magana haka, idan yana da jarumta, sadauki ne haka. Ba irin waɗannan suna cikin abin da ke sa wani kaga ba ma addinin kuɗi da shi ba, amma saboda wannan kaji kana son shi. To dukkan wani dalili ƙwaya ɗaya a ɗabi'ance da zai sa ɗan adam ya ji yana son wane saboda wannan ɗabi'a, yayin da da wuya ka samu wani wanda zai tattara maka su kuma su zama 100%. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya tara masa wa'annan ɗabi'un, kuma ɗabi'un sun zama 100%. So shi Allah da ya halicci Annabi ya fi kowa sanin waye Annabi da kuma abin da ya zuba a kansa.
Gaskiya ne.
To wannan yasa Annabi ya fi ƙarfin Allah ya tsaya yana tallacewa a so Annabi. Saboda a ɗabi'ance, yadda ɗa bai buƙatar ka ce mai so baban shi, a wannan ɗabi'ar Allah ke sa da ɗa yaro ya taso, ba wanda ke koya mai, zai ji cewa kawai wannan ya kamata a ce yana son shi saboda uban shi ne. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Ko yaro idan ya taso yana ƙarami, wani ne ke koya mai ya ji cewa ya kamata ya so baban shi, ko a ɗabi'a abin yake haka, yaro yake tasowa yana son baban shi. Yayin da wannan yake ɗabi'a, haka yaro ke tasowa. To irin ziri da ɗabi'a da yadda Allah ya ajiye wa Annabi ta fuskar halitta da kyawawan ɗabi'u, wallahi Mustafa, da ba yadda za a yi karayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama face da ka ga Annabi sai ka ji cewa Wannan mutumin ya kamata a so shi kuma ina son shi. To amma inda rigimar take shine, yanzu wane ma'auni ne za a gane cewa shin da gaske mutum yana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam?
Kibla FM, wuri magana yake. Wuri magana yake, shai.
Ta hanyar kaɗe-kaɗe da raye-raye. Yanzu mu sake koma kan matsalar iyaye.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala a Qur'ani yana haɗa haƙƙinsa da nasu, ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Allah ya yi hukunci, ya ba da umarnin ka a bauta wa kowa sai shi. A wajen iyaye mai ya ce? Sai ya ce wa bil walidaini ihsana.
Na'am.
Kaga nan gurin sai ya ce iyaye uwa da uba guda biyu a kyautata musu. Ba haka ya faɗa ba?
Haka ne.
Sai ya faɗi ya za ka yi mu'amala da su, ya ce in ma yi baluganna inda kalkiba, idan ahaduhuma aw kilahuma, idan kana tare da su iyayen naka guda biyu ko ɗaya daga cikin su sai girma ya cin musu, ɗaya ko su duka biyun, Allah sai ya ce fala taqul lahumu uffin, kar ka dinga buga musu tsawa, wala tanharhuma, kar ka ce musu tur, kar ka buga musu tsawa, wa qul lahumu qawlan karima, sannan ka faɗa musu magana magana ta mutunci. Sannan Allah ya ce kufil lahuma janaha dhulli min rahma, sannan ka shimfiɗa masa fuka-fiki na tausayi. Sannan wa qur rabbi irhamhuma, ka ce Allah ka ji kan iyayena guda biyu kamar rabbayani sagira, kamar yadda suka tausaya min suka min tarbiyya ina yaro dan ƙarami. To sai kana da 'ya'ya guda biyu, wannan duk abin da ka ce mai yayi yayi, abin da ka ce mai ya bari ya bari. Wannan kuma in ka ce mai yayi ba zai ba, in ka ce mai ya bari ba zai bari ba. Amma fa su biyun nan, ɗayan da in ka ce mai ayi ba zai ba, in ka ce ya bari ba zai bari, kuma shi ke da'awar kullum shi ne masoyinka, shi ke son ka. Eh? A aikace, da ɗan da ya ɗabbaka umarnin Allah wajen kyautata maka da yi maka mu'amala mai kyau da yin addu'a gare ka, da ɗan da in ka ce a yi zai ce ba zai ba, in ka ce a bari ya bari, don girman Allah, a abin da Allah ke ajiye mutane na ɗabi'a ma, a aikace wane ne ke son ka in kai mahaifi ne?
Wanda kake sa shi ya yi.
Wanda kake sa shi ya yi, wanda kake sa shi ya bari. Amma ɗan da zaka ce ai gabas ya ce ba zai ba, yamma yayi, ko ya je janyo rigingimu ya saka ka fitina, sannan kuma gobe a gan shi shi ya zo yana faɗa wa mutane, kuma unguwar kowa ya san mu'amalarsa da baban, baban bai isa ya sa shi bai ko bai isa ya sa shi ya bari ma. Dan girman Allah, ko ya zo ya faɗa wa mutanen unguwar ya ce yana ganin ƙimar baban shi, yana ganin mutuncin baban shi, mutanen ko sun ji shi me za su yi? Ba sauraron sa kawai za su yi su watsi ba? Sun san wallahi wannan maganar da yake faɗa na cewa yana ganin girman baban shi, yana mutunta baban shi, a lokacin da baban bai iya ce mai yayi ko ya bari, sun san wallahi ƙarya yake.
Yes.
Ba haka ba ne?
Haka ne.
To yanzu wannan shine, to hatta littattafan da suke karantawa ba ganewa suke ba wani lokaci. Yanzu misali, a Alfazazi yana faɗa cikin Ishiriniya, sai ce huwal Mustafa mahabubu tab'an wa qurbatan, sai ce taqaddasa zatan thumma qabran wa turbatan, aqulu wa a'nihi hawan wa mahabbatan, uhibbu rasulallahi shauqan wa hizbatan, la'alli gadan ahawdihi la uhallau. Kaga sai ce huwal Mustafa, shine annabin zabi, al mahabubu, wanda ake son sa so na ibada. Sannan ana son annabi tab'an, so na ɗabi'a, sannan wa qurbatan, da kuma so na kusanci zuwa ga Allah. Wanda ya bambanta maka guda biyu. Me yasa ya ce tab'an? Saboda a ɗabi'ance da ka haɗu da annabi zaka ji wannan mutumin, zaka ji cewa ya kamata a so shi. Wa qurbatan kuma da so na ibada. To yanzu in annabi ya ce a yi, a yi, in ya ce a bari, a bari. To lokacin ne kake son manzon Allah so na ibada. Shi yasa ya ce taqaddasa zatan, annabi ya kartsaka wajen zatinsa, sun makabaran, sannan kabarin annabi, wa turbatan. Sai ya ce aqulu, ina faɗa, wa a anihi hawan wa mahabbatan, ina nufin son annabi saboda shi. Sannan sai ya ce uhibbu rasulullahi shauqan wa hizbatan, la'alli gadan an haudihi la uhallau. Haka ya faɗa. To yanzu mu sake dawowa cikin Qur'ani. Yanzu dai da ni da kai ittifaqan mustafa'at, Mun yadda cewa babu wata aya a Qur'ani da ta ce ‘ya'ya su so iyayensu, amma mun samu aya da ta ce ‘ya'ya su bi iyayensu su kyautata musu. Akwai waɗannan ayoyin a Qur'ani ko babu?
Akwai. A wanne wanda aka ce su yi ma iyayensu biyayya?
Wanda aka Iyaye su bi ‘ya'ya, su kyautata ma ‘ya'ya, su bi iyaye, su kyautata ma iyayen.
Na'am. Na'am, akwai.
Kaga akwai waɗannan ayoyin ko?
Akwai, haka ne.
Amma ba mu samu ayar da ta ce ‘ya'ya su so iyayensu ba, ko akwai wannan ayar Qur'ani?
Babu.
Babu. To tunda ko babu, amma akwai maganan abi iyayen. Shin da'awar ɗa yana son iyaye da baki shi ke nuna da gaske yana son su, ko ɗabbaƙa abin da Allah ya ce ya bi iyayen, ya mutunta su, ya girmama su aikace, shi ke nuna cewa ɗan yanzu yana son iyayen?
Biyayyan zai nuna, masha Allah.
Biyayyen zai nuna. To yanzu mu sake dawowa Qur'ani, ayar da suke magana, abin da fa ake magana siga ta umarni. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, sai ya ce ahibbu annabiyya, ku so annabi. Shine barista ya ce babu siga ta umarnin mutum ɗaya ko biyu ko da yawa. Yanzu wannan ayar da suke kafa hujja da ita, kafin ita ai akwai abubuwan da sai da suka zo sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana. Abinda Allah madaukakin sarki ya ƙara faɗa, farko ma maganan hijira ake yi a suratul Tauba, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, sai ya ce la tattakizu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a, kada ku kuskura ku riƙi iyayenku da ƴan uwanku a matsayin masoya. In istahabbul kufra alal iman, daga lokacin da suka nuna sun fi son kafirci akan imani. Allah ya ce wa man yatawallahum minkum, wanda ya haka a cikin ku, to fa ulaika humuz zalimun, to yana cikin azzalimai. Sai ya ce to kulka ce in kana aba'ukum, in dai iyayenku, wa abna'ukum, da ƴaƴanku, wa ikhwanukum, da ƴan uwanku, wa azwajukum, da matanku, wa ashiratukum, da danginku, wa amwalun iktaraftumuha, da dukiyar da kuka tara, wa tijaratun takshawna kasadaha, da kasuwancin da kuke ganin in kuka ce za ku yi addini kasuwancin zai samu matsala, wa masakinu tardawnaha, da gidaje waɗanda kuka gina kuka yadda da tsarinsu saboda kyansu. Sai Allah ya ce ahabba ilaikum, ahabba ga duk wanda ya san larabci ya san ismu tabdil ne. Kenan idan ka lura asali Allah ya yarda ka so ɗanka in kai uba ne, in uba ne ɗa ne, Allah ya yarda ya so wa, ya so baban shi. Sannan an yarda ka so ƴan uwanka, ka so matarka, ka so danginka. Sannan ɗan adam a ɗabi'ar da Allah ya masa yana son kuɗi ko bai so? Yana so. Kasuwanci, in ka gina gida na zamani, a ɗabi'anta kana son wannan gidan. Sai Allah ya ce to yanzu a habba ilaikum minallahi wa rasulihi, kun fi son sa akan Allah da manzon Allah, sannan wa jihadin fi sabilihi, da jihadin yada addini. Idan kun ce eh, to fatarabbasu, ku je ku jira. Wannan fi'ilu amrun ne littahdidi wa takwifi, wanda ɗaya daga cikin matsalar da muke samu da ƴan uwa da yawa cikin waɗanda suke zuwa su fassara Qur'ani ko ayin Qur'ani, na rantse maka da Allah ba su da kayan aikin da za su fahimci wata magana idan Allah ya yi ta. Yanzu waɗannan wuraren da na faɗa wajen qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum har zuwa ƙarshe da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana a cikin ababen da aka kawo. In ka zo yanzu ka ce wa mutum to yanzu a cikin wannan ayar Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wata magana nan da ya ce ahabba ilaikum min Allah wa rasulihi. Akwai abin da malaman balaga suke ce masa al-ijazu bil hazaf. Ina so ka kaddara min a nan gurin da Allah yake cewa to me aka yi kaddara ahabba ilaikum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi. Wala zaka ga mutum bai sani ba amma zo yana rigima akan wannan ayar. To tunda ta kawo abu guda takwas da abu uku sai ta ce ba za su haɗu ba. Kaga nan gurin ahabba ilaikum min Allah, shin kun fi son su ne akan Allah da manzon Allah da jihadin yada addinin Allah? Shin nan gurin ahabba fi'lu amrin ne, umarni Allah ya yi cewa ku so su? A'a, ita ce maganar da ake, ba umarni ba ne, labari Allah ke bayarwa dangane da mutanen da za su fifita abu guda uku nan akan abu takwas akan abu uku. Shi kuma Allah yana so a fifita abu guda uku nan akan abu guda nawa?
Guda takwas. Ba laifi ka so matarka ba, ba laifi ka so ɗanka ba, duk waɗannan ba laifi ba ka so su, amma daga lokacin da ka fi son su akan Allah da manzon Allah da kuma jihadin yada addinin Allah, to shikenan lokacin ka shiga matsala. Ka lura? To amma yanzu yayin da ba mu samu ayar da ta ce a su ba kai tsaye, shin muna da ayoyin da suka ce a yi wa annabi biyayya a Ƙur'ani ko babu?
Akwai.
Akwai. To yana sai mu dawo sai mu auna ma'aunin biyayya. Wasu mutane ma da'awa suka yi, suka ce suna son Allah. Shi Allah fa da kanshi ya ce ƙarya suke yi, bai yadda ba sai sun bi manzon Allah sannan shi Allah zai yadda cewa suna son shi. Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, ka ce musu in dai da gaske kuke kuna son Allah. Shi fa Allah ya ce a sanar da duk duniya, duk wanda ya ce shi masoyin Allah ne, to shi Allah ya ce bai yadda kana son shi ba, ƙarya kake, fattabi'uni. Sai idan an bi ɗan saƙon da ya turo tukunna sannan shi Allah ma zai yadda kuna son shi. To lokacin ne in aka bi manzon Allah yuhibbukumullahu, sai Allah ya so ku, wa yaghfir lakum, sai Allah ya gafarta muku zunubakum, zunubanku, wallahu ghafurur rahim. Ayat da ta biyo baya Allah sai ya ce qul atiullaha war rasul, ka ce ku bi Allah ku bi manzon Allah. Fa in tawallaw, idan kuka juya baya, fa inna Allah la yuhibbul kafirin, to Allah bai son mutane waɗanda suke kafirai ne. To yanzu Mustafa, mun samu aya yanzu ta ce nan gurin shi Allah ya ce ma in ka ce kana son shi, shi Allah ƙarya kake a soyayya ka bi yadda ba sai ka bi manzon Allah. Yanzu nan gurin fattabi'uni umarni ne ko ba umarni ba ne?
Umarni ne.
Umarni ne. To yadda ake samu umarni, Allah ya ce a ba annabi, shi ne ake nuna wa mutane cewa annabi fa ma'auni babba na farko wajen gane cewa kai masoyin shi ne shine bin shi. Dan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a bi shi.
Gaskiya ne.
Biyayyar ita ce ma'auni babba na cewa kai masoyin shi ne, ba yayi gabas ke yamma ba. To yanzu misali bari mu ba da wa'annan ayoyin a Qur'ani. Allah ya ce qul atiullaha war rasul, ka ce ku bi Allah ku bi manzon Allah. Yanzu mun samu umarni a nan ko ba a samu ba?
Karara ya fito.
Fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin, aya ta ɗaya. Aya ta biyu Allah ya ƙara faɗa wa atiullaha war rasula, ku bi Allah ku bi manzon Allah, la'allakum turhamun. Kuma in kuka bi Allah kuka bi manzon Allah, tabbas Allah zai muku rahama. Aya ta uku Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Aya ta huɗu Allah ya ce wa ati'u Allah wa ati'ur rasula wa hadaru fa in tawallaytum fa'lamu annama ala rasulina al-balagul mubin. Aya ta biyar Allah ya ce ya yas'alunaka anil Anfal qul al anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum wa ati'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin. Aya ta shida Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allah ma'as sabirin. Sannan Allah ya ce qul ati'u Allah wa ati'u rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagul mubin. Sannan wa aqimus salata wa atuz zakata wa ati'ur rasula la'allakum turhamun. Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa la tubtilu a'malakum. Da kuma a ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa fa in lam taf'alu wa taba Allahu alaykum fa aqimus salata wa atuz zakata wa ati'u Allah wa rasulahu wallahu khabirun bima ta'malun. Da kuma wa ati'u Allah wa ati'ur rasula fa in tawallaytum fa inna ma ala rasulil balagul mubin. Da kuma fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Yanzu musabar mun samu jerin ayoyi da suke ce abu manzon Allah ko babu?
Duka sun fito kuma maganar Allah ne.
Duka sun fito ko maganan Allah ne. To shi yasa al'allamatu Shanqiti da ya zo ƙarƙashin wannan ayan cikin Adwa'ul Bayan da ya gama sai yake cewa sarraha ta'ala, Allah ya fito da bayani ƙarar fi hadhihi al-ayatul karima, a cikin wannan ayat anna tiba'a nabihi, bin annabi, mujibul li mahabbatihi jalla wa ala, tana wajabtar da cewa wato Allah zai soka. Sai ce a zalikal Wato li muhabbatihi jalla wa ala dhalika almuttabi'i, ga mai bin. Sai ce wa dhalika yadullu ala anna ta'ata rasulihi hiya ainu ta'ati Allah. Wannan yana nuna yi wa manzon Allah da'a shine yi wa Allah da'a. Sai ya ce wa sarraha bi hadha almadlul, Allah ya fito da bayanin fili ga abin da ke nuna haka fi qaulihi ta'ala: man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Yace Allah ya ce wa ma atakum ar-rasul fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Sai ya ce tambihun, fadakarwa. Sai ya ce yu'khadhu min hadhihi al-ayati al-karima, daga wannan aya za a ciranto anna alamatal mahabbati sadiqa, alama ta so na gaskiya, lillahi wa rasulihi, ga Allah da manzon Allah, hiya ittiba'uhu, shine bin sa. Sai ya ce falladhi yukhalifuhu, wanda zai sabawa annabi, wa yadda'i annahu yuhibbuhu, kuma ya zo yana da awar cewa shi masoyin annabi ne, sai ya ce fa huwa kadhibun muftari, wannan makaryaci ne. In law kana muhibban lahu la ata'ahu, inda san da kake wa annabi na gaskiya ne, wallahi annabi ba zai ce ai gabas ba kai yamma. Sai ya ce wa min al ma'lumi inda al amma, abu ne sananne a wajen kowa, annal mahabbata, ita ƙauna, tastajlibu ta'a, tana janyo kai mutum da'a. Sai ya kawo maganan wani mawaƙi ta law kana hubbuka sadiqan la'atau innal muhibba liman yuhibbu muti'u, da kuma ƙaular Rabi'a al-Makhzumi da yake cewa man launa hani min hubbihi anil ma'i atashanan lam ashrabi. Har ya kawo baitin wata mata cewa qalat wa qad sa'alat an hali ashiqiha billahi sif wa la tanqus wa la tazidi. Wannan matar qalat, ta faɗa ko ta ce wa qad sa'alat, ta tambaya, an hali ashiqiha, ta haɗu da abokin wanda ke son ta ne, take haɗa shi da Allah, ta ce billahi ina haɗa ka da Allah, ina maka magiya, sifu, ka siffanta min yawa na ke sona, wala tanqus wala tazidi, kakka ƙara kakka rage, tunda na san kai abokin shi ne kuma yana ba da labarin cewa yana sona, to dan Allah ina so ka siffanta min yawa ne yake sona. Sai ya ce mata fa qultu, sai nace law kana rahanul maut min zama'in, da a ce wani zai kusa mutuwa saboda kishin ruwa, wa qultu, ki ce masa tsaya an wurudul ma'i lam yaridi, a kawo ruwa a bashi saboda tsabar san da yake miki. A lokacin inda zaki ce kar ya sha ruwan, wallahi zai haƙura, zai miki biyayya, ba zai sha ruwan ba, ya yadda ya mutu da kishi. Sai ya nuna cewa biyayyar da zai mata na cewa kar ya yi shine soyayyar. Ka fahimta?
Wannan ya fito.
Ya fito fili. Saboda haka ita ayar labari take bayarwa dangane da mutanen da aka ce su yi hijira, su zaɓi abu uku su ƙyale abu takwas, iyaye da mata. Sai Allah ya ce shin kusa san su ne akan kaza? To da wannan sai al-Imam al-Qurtubi ya ce wannan ayar tana nuni akan wajibcin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hayar abin da ake ce masa mafhumi, abin da aka fahimto. Dukkan wanda yake da alaka da ilimi ya san nassi akwai manduki, akwai mafhumi, abin da za a fahimto daga nassi, akwai kuma manduki, abin da nassin ya faɗa. So wannan maganar da aka faɗa, to don su yamutsa al'amura da gangan, Mustapha, sai su tashi shi kenan sai a ce ai ya ce makiyin annabi, ya ce bai ce a so annabi ba, yi wannan kenan. Sannan duk wanda yake da alaka da wani abu na ilimi hazzu, idan ya watakila ya shigo, zan mai tambaya in ce masa da Allah wannan ayar da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin wannan abin da Allah maɗaukakin sarki ya yi magana, ya ce ahabba ilaikum min Allah wa rasulihi, tun daga kul wanda fi'lu amrin ne, aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum, duka wannan ismu kana ne aka yi ta tsawafi. To muna neman ina kabaru kana yake. Wannan yana magana ne ga waɗanda suka san ƙawa'idu na larabci. Idan an gano inda kabaru kana yake a cikin ayar, to sai mu tafi ahabba ilaikum min Allah wa rasulihi, sai muga a wajen malaman balaga akwai abin da suke ce masa dilalatul ijaz bil hasbi, dilala ta a taƙaita magana a shafi wani abu. To yanzu muna so waɗanda suka san larabci, tunda akwai dilala ta al-ijaz bil hasbi, to sai su zo su kaddara mana da Allah ya ce ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi, ijazun ne bil hasbi wa taqdiru, sai su faɗa mana me taqdirin abin da zai kamata ya zama takadiri a ayar a gurin. A lokacin ne karatun zai fito da kyau in an samu waɗanda suka san ka'idar karatu sun shigo.
Ka gane, Musa ba?
Na'am.
Saboda haka hadisai da yawa sun zo sun yi magana akan san Annabi, kaman salasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Kaga an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Kaga yadda wancan ahabba ne, to haka nan ya zamanto san Allah da manzon Allah ka fi son su sama da kowa. Kuma abin da dama ayat ce nuna kenan, ahabba ilaikum min Allah wa rasuli. Amma abin da ake magana, isar Annabi a wajen Allah da matsayinsa da girmansa, Allah ya fi ƙarfin ya tsaya yana tallata wa duniya cewa wai a so manzon Allah. Annabi ya fi ƙarfin wannan, kamar yadda ba wani ɗa a cikinmu da Allah ya tsaya mai tallan cewa ya so iyayen shi. In kuma akwai wani wanda aka ce mai ga ayar da ta ce ya so baban shi kuma ya ƙi son baban, sai zai faɗa mana aya a Ƙur'ani. Amma ni da kai an ce mu bi iyayenmu, mu kyautata musu, ko ba a ce ba? An faɗa wannan umarni gashi nan ƙarara a cikin Alƙur'ani. Wannan ita ce maganan gaskiya. To don su ya mutsa abubuwa, ba sa so a gane Mustapha, sai su zo sai su ta kawo wa'annan abubuwan a daidai lokacin da su ma suna da maganganun da in aka ce za a ɗauko irin waɗannan abubuwan sai baka mamaki ƙwarai. Da kuma maganganun a can gefe, kuma sun dawo nan suna da tuhume-tuhume. Wannan shine. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ƙara mana san Annabi, Allah ya sa mu so Annabi so na gaske.
Amin.
Zan ba da
Na'am. Kafin Brother Ibrahim ya maka tambaya.
Kai dan uwa, na ji ka ce kana da tambaya.
Eh, wana da tambaya.
Malam Ibrahim, me?